هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته وسلم، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci mai albarka bayan sallar la'asar a cikin wannan masallaci mai albarka na Ƙofar Ƙaura, masallacin Modibo wanda aka fi sani da suna Kandahar. Barkanmu da sake saduwa a wannan maraice na yau 20 ne ko ga watan Ramadana na wannan shekara ta 1433 da 34 hijirar Annabi Isa alaihi salam. Hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tabbatacciyar hijira rubutacciya wanda babu shakku a kan, wanda ya daidai da miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam. In tarihin ya inganta, 29 da watan albashi, watan bakwai, shekara ta 2013. Allah ya samu dace. Annabi mai tsira da aminci ya tura wa waɗansu Kiristoci wasiƙa wanda a ciki akwai ayan Alƙur'ani. Kul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah. Idan kuwa domin yana nema ya samu abin da zai jayayya ne, to ba a bashi. Wannan kuma ko da juz'i ne. Ina fata an fahimta. Na larabci kuwa complete na larabci ba a bashi. Don me? Domin saboda alfarma Alkur'ani, shi da kan shi ma musulmi an ce la yamassuhu illa al-mutahhar. Al-mutahharun ɗin nan ko wace fassara ce da aka ɗauka, ala ayati halin ana son a gwada mana mutunci da girma da martabar Alkur'ani mai girma, bai kamata najasa a ce an miƙa. Allah ya. Sai wata baiwar Allah tana fama da ainihin abin nan mummunan wato bala'i na aljanu. Gaba ɗaya muryarta ma sun canza. Ta yi ta neman magani har yanzu ta kasa. Yanzu ce ita dai don Allah tana son ‘yan kan da har don Allah su sanya ta a cikin addu'a, Allah ta yaye mata wannan bala'i. Da ita da diyarta, ita ma diyar tana fama da rashin lafiya. To muna roƙon Allah Maɗaukaki ya yaye mata, ku ce amin. Wannan baiwar Allah ta kawo alƙur'anai guda biyu da kuɗi 200. Ita ma ta ce don Allah tana son a wannan majalisi mai albarka a sanya ta addu'a. Jama'a ku ce Allah shi biya mata bukatun ta na alkhairi.
Mun tafi abin nan ziyara gidan marayu da gidan masu hankali da General Hospital da kuma gidan fursuna. To cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala, mutane sun taimaka a wajen wannan ziyara, an kai kayan abinci da yawa, da turaman atamfa sabbi da na shadda su ma da yawa, tare da buhunan shinkafa da na gero da na suga da masara da sabulai na wanki da omo da man girki har da gishiri. Kuma alhamdulillahi wakilai sun wakilce ku. Babban dalilin da ya sa na ambaci wannan don in ainihin roƙe ku waɗanda akwai sabbin tagoyi da abin nan na shadda ɗinkakku, ɗinki mai kyau da yawa, ba wai 10 ko 20 ko 30 ko abin da yawa. To waɗanda duk suka yi wannan aiki Allah ya san. Fata na abin da nake roƙo don Allah ku sanya su a cikin addu'a, bukatunsu na alkhairi Allah ya biya musu, da abin da suke jin tsoro Allah shi kauda shi. Akwai cikinsu wani bawan Allah wanda yana da wata matsala wanda yake roƙon don Allah a sanya shi addu'a, Allah ya biya mishi buƙatar shi. To ya faɗi buƙatar kuma ta alkhairi ce. To ire-iren su kuma mun san suna taimakawa addini, saboda haka Allah muna roƙonka ka biya musu buƙatun su na alkhairi. Ina roƙon 'yan itikafi a wannan masallaci su sanya wannan bawan Allah a cikin addu'a tare da waɗannan bayan Allah da suke ainihin abin nan taimakawa, don muna kyautar tsammanin in Allah ya soya da addu'o'in su karɓaɓɓu ne. Allah ya sa mu dace. Alarma za ka sake komawa daga aya ta farko, domin jiya mun yi fassara ne akan ya ayyuhan nasu taqu rabbakum. To da na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
Nawa ne? Na'am. Na'am.
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد. كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير. يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء
Ta'ala yana kira ga dukkan ainihin ‘ya'yan Adam, albashiru kafatan, yana cewa ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijin, ji tsoro, wato ku ainihin bi Ubangijinku da takawa. Da mun yi bayani shine ka ɗauki ayyukan da Allah ya umarce ka ka yi su, wannan ya zama garkuwa tsakaninka da azabar Allah, tsakaninka da fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Ba a jin tsoron Allah sai hanyar bin umarnin shi da barin abubuwan da ya hana. Duk wani hanya da za ka ce ka bi ta kuma ta zama hanyar tsoron Allah ba wannan ba, to kana yaudarar kanka ne. Wani Allah ɗin? Allah wanda yake da siffar rububiyya, ma'ana abin kaɗaitawa da tauhidin rububiyya. Ai Allah nan wanda shi ne mai jibintar al'amarin, Allah mai tarbiyyarmu, mai tarbiyyantar da ni'imomin da ya yi mana. Wannan Allah mai ƙaunarka, wanda ya maka ni'imomi, yake maka alkawarin wasu kuma a lahira. Wannan Allah shi ne yake tsoratar da kai da cewa akwai azaba, akwai tashin hankali, akwai bala'i, yi ƙoƙari ka kauce mishi tun kafin ya zo. Allah yake son ka, wanda kuma shi ne mai baka, shi yake maka kyauta, shi ya halicce ka, shi ne yake rainanka, kuma shi ke tsare ka. Ne yake kiranka cewa ittaqillah, ka ji tsoron. Ma'ana ka bi Allah da taƙawa. Abubuwan da Allah ya umarni, tambaya su wanne da wanne da wanne, yi ƙoƙari ka aikata abin da kake iya. Abubuwan da ya hana ka tambaya da wanne da wanne da wanne, ka nesance su. Don haka ne a cikin ainihin abin suratul Nisa'i Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi wata magana da take ƙarfafa wannan, tana kuma bayani, tana sharhi akan wannan. Wannan Allah Maɗaukaki ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum. Sai shiga ba da statement, inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Amma suratul Nisa'i, alarama, menene abin da take cewa? Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء.
Na'am.
واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام.
Inna Allah kana alaikum raqiba.
إن الله كان عليكم رقيبا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, alarama yana magudi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum. Ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijin. Kun ga yayi daidai da wannan ɓangare, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum. Amma a suratul Nisa sai Allah ya yi mana bayani wanne ne ubangijin naku? Ai allazi khalaqakum. Wannan ubangijin naku wanda ya halitte ku min nafsin wahidatin, daga wata rai kwara ɗaya, ita ce Adam. Wa khalaqa minha zawjaha, kuma ya halicci zawjaha, mijin aina, wato matar ita wannan ran, ba'u kenan, minha, daga ita wannan ran guda, daga Adam. Haka an tabbatar da cewa na Hawa'u ai ita daga ainihin kashin haƙarƙarin Annabi Adamu a halitte ta. Idan kuna mamaki akan halittar Annabi Isa, Kuna mamaki akan halittar Annabi Adamu, to ku yi mamaki kuma akan halittar na Hawwa. Wa khalaqa minha zawjaha, ya halittan wa ita wannan ran Adamu kenan, matar shi daga gare shi, daga ita wannan ran shi Adamu din. Wacce ce matar? Hawwa, wanda duk ƴaƴan Adamu gaba ɗaya daga wannan ainihin abin nan din suka fito, Adam da Hawwa. Wa bassa minhuma rijalan kathira wa nisa'a, kuma Allah ya yada, ya baza, ya halitti da yawa daga cikin mazaje da mataye daga su biyun nan, Adamu da Hawwa. Shine wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisa'a. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Ku ji tsoron Allah nan da kuke roƙon junanku da shi don Allah. Kuke ainihin roƙon ainihin junanku da shi da ainihin abin nan kuma zumunta, mahaifa. Inna Allaha kana alaikum raqiba. Lallai Allah Maɗaukaki ya kasance raqiba, mai muraƙaba ne a kanku. Kun san menene muraƙaba? Ai mutaba'a. Wato Allah subhanahu wata'ala yana bibiyar duk abin da kuke, ya sani, yana gani. Shi shaida, mala'iku suna shaida, ana rubutawa, rubutun ma shaida, gabanku gaban ma shaida, fatun jikunanku, fatun jikunan ma shaida ne. Muraƙaba, cikakkiyar muraƙaba, ana bin ku da abubuwan da kuke so da kafa. Allah subhanahu wataala babu kuma abin da yake bace mishi. Allah yana lura da ainihin wato tafiyar da harkokin irin su duniyoyin nan manya-manya waɗanda sun lullunka namu, da irin su duniyarmu, da taurari da makamantan ire-irensu, da manya-manyan halittu waɗanda ma ba mu san su ba a lokacin da shi ne kuma yake kula da mu 'ya'yan Adam da duk irin aikinmu, shigarmu da fitarmu, mutuwarmu, haihuwarmu, kwanciyarmu, baccinmu, mafarkin, dukka gaba ɗaya. Ba mu kawai ba, hatta dabbobinmu, ba dabbobin kawai ba, hatta ƙwari, waɗannan ƙwarin ma har da irin su ƙwayar zarra, har da waɗanda ke cikin ruwa da waɗanda ke cikin duhu, kulla yawmin huwa fi sha'an. Kuma la ya'zubu anhu mithqala zarra, wato ko da daidai da ƙwayar zarra ba ta ɓoyuwa daga Allah subhanahu wataala, ko da kuwa a cikin teku take, ko a bisa falalin dutse, ko a cikin sama, ko a cikin ƙasa. Wannan shine muraƙaba ta hakika, ba muraƙaba irin ta jami'an tsaro ba, wanda da ka ɗan yi haka, kai haka, sai ka ɓace musu. Ba sai sun sha wahala a yi ta jone-jone, a biya kuɗi, a haɗa, ya za a riƙa gano maganganun da mutane suke yi, ya za a gano abubuwan da suke faruwa a kan hanya, a sa su kyamara, a yi amfani da wayoyi, a yi amfani da kaza kaza kaza. Duk da haka kuma sai an layauce musu. Yara suna nan sai sun gama kashe kuɗin dubbai miliyoyi ko biliyoyi, kawai sai wasu yara su zauna a ɗaki sai su ƙago wani abu sai su ɓata musu. Da sun kanka shi kenan sai ka jana cewa ai an kai wa Amerika hari, amma ba ta ina, ta intanet. Kuma harin ya cutar da ita. An kai wa Amerika, an kai wa Rasha, an kai kuma yara ne yan ƙanana matasa. To shi Allah subhanahu wataala baka isa ka kai mishi hari. Fa'alun lima yurid, al-qahhar kuma al-aziz, ya buwaya, ya gagar kowa, ya gagar komai. Kun gane ko? To Allah ka samu dace. Jama'a mu ji tsoron Allah. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, sai ce inna, na'am.
يا أيها الناس اتقوا ربكم.
Na'am.
إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
Da ya ce ku ji tsoron Ubangijinku, ai ku bi shi da takawa, ku kiyaye, ku ainihin abin nan bautata mashi, ku ji tsoron saba mashi, kaza kaza kaza. Sai ya ce menene saƙon? Inna zalzalata sa'ati, lallai girgizar ainihin abin nan kiyama. Wata irin girgiza ce za a ta kiyama.
Girgiza ta ƙasa wadda bayanta ne, kamar yadda Sheikh Malami Abubakar Gumi ya faɗi, ya ce alharkatu shadida lil ard, matsananciyar girgiza ta ƙasa, allati yakunu ba'da hadulu shamsi min maghribiha, wanda bayanta ne rana maimako za ku ga rana maimakon ta fudo ta ina, ta gabas, sai direction ya canza, sai ta kullo ta ina, ta yamma, kafin a nemi hasken nata ma a rasa. A lokacin direction na ainihin abin nan a falaki gaba ɗaya zai rikice, taurari su riƙa karo da juna, rana, wata, saboda haka komai ya hargitse. Shine yake nufi da wannan zalzala, girgizar wannan ƙasa ɗin. Allah ya ce shay'un azim, abu ne mai girma, wani abu ne mai girma, shay'un, wani abu ne azimun mai girma. Ai ana nufin wannan alharakatul anifa ashadida, girgiza wannan matsananciya wadda tukhrijul ashiya'a an thabatiha, za ta girgiza komai daga inda yake kafe ta fidda shi. In kuka duba kuka ga inda Allah yake ba da labarin yadda duwatsu suke kasancewa da ainihin abin nan sauran koguna da sauran taurari da makamantan ire-irensu. To kawai ba da labarin yadda statement ɗin yake ma wa ya isa ya tada hankalin mutum. Da haka ne aka rawaito cewa waɗannan ayoyi guda biyu na farkon ainihin suratul hajji, wato da daddare aka saukar da su, amma sahabbai da annabi ya karanta musu suka yi ta har gari ya waye kuka, wato irin kukan nan wiwi, wato kowa ya shiga ya fi hayyacin shi saboda tsoro, matsanancin tsoro wanda ainihin wato suka firgita ta dalilin abin da waɗannan ayoyi suke karantarwa. Ka gani a ko kai idan ka je kana son ka cire wani abu wanda yake kafe, ko da sanda ce aka kafa, ko irin dabino ko mene, ba ka zuwa kawai kai ko da masara ce ka shuka ko gero, ba ka iya zuwa ka kama kawai ka ce za ka cire haka, sai ka yi me? Sai ka girgiza. Sai ka yi me? Sai ka girgiza. Kafin a tada alkiyama za a yi wata irin girgiza bisa wata fassara din. Wannan girgizar ita ce Allah Maɗaukaki yake jawo hankalinmu mu ainihin lura cewa akwai wani tashin hankali yana nan yana zuwa. Wannan tashin hankalin ya cancanta a ji tsoron. Kamar yadda muka sani, ko a tashin alkiyama annabin rahama ya yi fassara da ake bayanin tashin alkiyama da yanayin tashin alkiyama da firgicin tashin alkiyama da tsoron tashin alkiyama. Akwai waɗansu mutane waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya amintar da su daga wannan firgicin, wannan tsoron, kamar yadda mun yi bayani a can baya. Annabin rahama ma yana cewa sab'atun tazilluhumullahu yawma la zilla illa zillu. Akwai wasu nau'o'in mutane bakwai wanda Allah subhanahu wata'ala zai sanya su a inuwar shi a ranar tashin alkiyama, ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwar. Allah shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa to wannan girgizar ƙasar fa ba ɗan ƙanƙanin abu. Shay'un, wani abu ne mai girma a wajen tsoro, mai girma a wajen firgici, mai girma a wajen tashin hankali. Wani irin tashin hankali wanda kana iya cewa ba a taɓa samun kusan irin shi ba a nan duniya. Wal zilzalu huna laysa zilzalan kalladhi narahu min hazzatin ardiyya tahdumu ba'd al-buyut. Wannan girgizar da ake faɗi ba irin girgizar ƙasar da muka saba jin labarin ta ba, ko a gwado mana hotonta a satellite da sauransu, tana girgiza, tana rusa gidaje, Da waɗansu abubuwa, tana ainihin ɓata layin dogo, motoci da jiragen sama da jiragen ƙasa, da wata 'yar madaidaiciya da aka yi kwanaki ta dalilin wato ainihin abin nan wadda aka yi ta a cikin teku ma fa. Waccan tsunami kenan ko? A cikin teku ne fa. Ku ga irin bala'in da akwai garuruwan da kwata-kwata shi kenan ba sake jin labarin. Hanyoyi sai ka ga sama, gida an ɗauko gida, iska ta taho da shi da ruwa, shanu a sama suna boda, suna ainihin wutsul-wutsul a cikin iska. Batun mutane ba a maganarsu. Wannan kawai wani irin abin nan ne da kamar 'yan sinima suke cewa showing tomorrow. Wato ainihin ɗan misali ne kawai ɗan ƙanƙane wanda zai gwada muku lallai wanda ya yi irin wannan to zai iya waccan babbar wadda ake ba mu labari. Allah shi kyauta. Shi ne malam ya ce ba irin waɗannan girgizar da muke ji labari ba, waɗanda har suke haɗiye waɗansu birane, ba ma ƙauyuka ba. Ya ce hazihi mujarradu ayatin kauniyya, wannan kawai wasu ayoyi ne na kauni wanda suke isar mana da saƙo daga Allah subhanahu wa ta'ala, wa tunabbihuk, su faɗakar da kai, su ainihin jawo hankalinka ilal zilzalil kabir fil akhirah. Innahu suratun musaghara. Dan wani hoto ne kawai ake gwada mana na abin da zai faru a ranar lahira. Don me? Don mu shiga taitayinmu, kada mu ainihin wato yaudari kanmu da cewa ai mu ne shugabannin halitta, ko a'a ni unguwa ne a unguwarmu, ko ni ne hakimin garinmu, ana cika ana batsewa, riguna ma da huluna ba irin na mutane ba, tafiya da takalma, kusan irin waɗannan haka, wai mutum shi shugaba ne, to yanzu ya fi ƙarfin ya shiga mota irin ta mutane, ta riga wa zai ga ainihin abin nan. Rawanin shi ya fi ƙarfin na kowa, shi ɗinkin shi ma wato na musamman ne, yaya za a yi sa kaya irin na mutane? Wannan shugabanci kawai tatsuniya sunan shi. Za a zo a ce kai na shugaban, ka noke, ba ka iya buɗe baki. Ranar lahira Allah zai yi kuwa, ya sa a yi kuwa, limanil mulkul yau. Ka fito in ba tsoro ba ka amsa ka ce shi kai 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 ne. To kai din ne. Kala rawi. Allah ya sauke. To shugabanci da Allah Maɗaukaki ke ba mu jarrabawa ne, kuma in kai amfani da shi, ka fahimci kai bawa ne, kai tawali'u, ka gudanar da shi yadda ya kamata, ka tabbatar da adalci. Wallahi Annabi mai tsira da aminci ya ce shugaba mai adalci a duniya da ya yi addu'a ma Allah karɓa yake. Kuma ko a tashin alkiyama, farfajiyar tashin alkiyama, shugaba mai adalci yana cikin waɗanda ke zaune a ƙarƙashin inuwar al'arshi a ranar da babu wata inuwa sai wannan. Bala'i da tashin hankalin alkiyama bai ciki. Saboda me? Saboda Allah ya jarraba shi, ya ba shi girma, ya yadda cewa girman na Allah ne, ya tabbatar da shi bawan Allah ne, kuma yana shugabancin bayin Allah ne, yana jagorancin bisa koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba girman kai, ba zalunci, babu fasadi, ba barna, ba, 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 ba. Sarki ne nawa? Sarki amir ne na mu'mini, sarki irin na mu'mini. Bai yadda a yi mishi abin da Allah ya ce ba a yi wa kowa sai shi. Wane ne ya isa ya zo ya ce zai faɗi ya gaida Abubakar ko Umar ko Usman ko Ali, alhali sun ga wani ya tafi ƙasashen ainihin ajami, ya ga ana durkusawa ainihin shugaba, ya zo ya gwada zai yi wa Annabi, ai kai ya cancanta ai maka wannan. Ya ce kana son ne ka sa ni in zama kishiya ga Allah subhanahu wa ta'ala? Ya ce ai Allah Maɗaukaki ya hana a yi sujada ga kowa sai gare shi. Ba a yin sujada ga mutum, ba a yin sujada ga aljan, ba a yin sujada ga mala'ika, Ba a yin sujada ga rana ko wata. Don haka ne a cikin Alkur'ani mai girma nasi ya fito baro-baro, saboda 'ya'yan Adam abinda suke gani mafi girma, mafi ɗaukaka a rayuwarsu ta nan duniya shine rana da wata. Sai Allah maɗaukake ce me? La tasjudu lishamsi wala lil qamar.
لا تسجدوا للشمس ولا للقمر.
Na'am.
واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce la tasjudu lishamsi, kada ku yi sujada ga rana duk girmanta. Allah ya hana ku yi sujada ga rana. Menene sujada? Ya zama wajibi mu fahimci sujada. Sujada nan kalma ce ta Larabci, amma Bahaushe yana amfani da ita, sannan Kiristoci sun mai da ta language na addini. To da haka da Kirista ya ce da kai wai za mu je mu yi sujada, mana za su tafi coci, za su je su yi wannan kaɗe-kaɗe da wake-wake da sauransu. Amma sujada kalma ce ta Larabci da take nufin a karkata, a tankwasa wata gaba saboda girmama wani. Shine Usman bin Fodiyo ya ce mutlaqu inhina'ir ra'asi fi menene tahiyyati, inda tahiyyati ko ya ce haram. Ya ce wai dan zaka gaida wani ko kanka ka sunkuya don girmama wanda zaka gaida din, to wannan haramun ne, in ji Sheikh Usman dan Fodiyo. Idan kuwa ta kai ga ruku'i ko sujada waccan ainihin ta hakika wadda za a sa goshi da tafuka da gwiwoyi a ƙasa, ta kai ga me matsayin mushirkanci. To da haka abin da kuke gani wasu ƙabilu suna yi, a yi plate a ƙasa wai ana gaida abin nan wane ne sarki. Yawa ko abin da kuke ganin malam Bahaushe yana yi, ya zo ya faɗi gaban sarki. Kuma wallahi duk sarkin da ya haka a cikin ƙasar Hausa dai a halin da ake cikin ƙara samun daraja da martaba yake yi daga waɗanda suka san abin da suke. Haka ne ko ba haka bane? Amma duk abin da ake ina tabbatar maka, ai su da kansu, bari ka ji, su da kansu mukan haɗu a wasu wurare, su da kansu wasu wurare in aka zo yi musu wannan suna yin faɗa ga abin nan. Saboda sun ga an yi a cikin mutanen da suka san ciwon kansu, suka san cewa su mutane ne, suka san haɗarin wannan abin a addinance da ma a duniyance. Shine Malam Abubakar kuma yake faɗa mana, yace idan kana gida iyayenka da 'ya'yanka suna girmama ka, shikenan sai ka tafi tare da 'ya'yanka, sai ka je wajen mai unguwa ko wajen sarki sai ka faɗi, sai ce Allah, ashe baba shi ma durƙusawa yake ana abin nan, ana gaida shi, yana gaida wani, ashe shi ma ba girman yake da shi ba, da a gida yana ta barazana. To shi ma in ya tafi wajen na gaba shi ma sai ya je sai ya zube. Kenan waccan ta kori waccan, ba zan faɗi ba, ina fata an fahimta. To amma ainihin wato samun yanci, samun martaba, samun matsayi na hakika shine abin shari'a. Babu mulki kamar nan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka Abubakar Siddiq, Umar Faruk da Usman bin Affan su ne al-khulafa'ur rashidin, al-khulafa'ur rashidun, waɗanda suka zaune ainihin kujerar gadon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam na farko. Ku karanta tarihinsu, ku karanta yadda suke gaisuwa. Mu ce sa ahli sunna mun fi son mu koyi, muke son mu koyi, kuma muke matsawa ƴaƴanmu da sauran abokanai da almajiranmu mu koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda alkhairu kulluhu fi ittiba'i rasulillah. Duk wani alheri yana biyo wajen bin manzon Allah ne. Yanzu dauki misali, idan ka zo ka hadu da abokinka ka miƙa hannu, ko ka hadu da ɗanka ka miƙa mishi hannu, assalamu alaikum wa rahmatullah, ko ka hadu da almajirinka ka miƙa mishi hannu, addini me yace ne? To ai kafin ku rabu an kankare muku zunubai. To sai ka zo ka yi abin da kafin ku rabu an rubuta muku zunubai da kai da shi. Maimakon ga musafaha in kun yi a kankare maka zunubai, a kankare wa babanka in babanka ne, in malamin ka ne a kankare mishi zunubai, sai ka ɗora mishi zunubi. Duk da kayi ya ji daɗi, yana jin daɗin abin da kake yi, to shikenan shi ma ya shiga cikin laifi. Saboda mu wannan al'ada Allah ya taimake mu mun yi fatali da ita. In ka zo kai mana ma za mu ce a'a, mu ba a yi mana irin wannan. In ka yarda Da Allah shine kaɗai ake bautatawa, to ka bar yin wannan, ka yi abin da manzo ya ce ga abin da za ka yi. Assalamu alaikum, a rubuta maka lada. Wa alaikum salam, a rubuta maka lada. A yi musafaha, a rubuta maka lada, a kankare maka zunubi. To shi addinin musulunci rahama, ni'ima ne, baiwa ne, kullum alheri yake tattalan muku. Al'ada kuwa da bid'a kullum sharri take. Da haka kuke ganin yan bid'a, malaman yan bid'a suna karanta waɗannan ayoyi, suna karanta tarihin, suna karanta hadisan annabi, sun san annabi ya hana, sun san sahabbai sun hana, amma saboda son girma da son su mai da mutane bayan su ba su hana. Allah ya sauka. Amin. Girgizar ƙasa, girgizar ƙasa a duniya, wadda masu bincike suka gano cewa lahazu annal hayawanat sarat wa hajat qabla zilzali bi daqa'iq. Wato ainihin dabbobi waɗannan naka dabbobi da na gida da na daji, ‘yan mintoci kafin a yi girgizar ƙasar gaba ɗaya suka riƙa kururuwa, suna ainihin hayaniya, suna tsalle, suna rugawa. Kafin a yi nan da nan sai ga girgiza ta zo. Kuma an yi bincike an tabbatar da wato Allah Maɗaukaki ya sanar da su wannan girgizar da haɗarinta da sauransu. Turawa da kansu sun yi ta yaya ta wannan magana ɗin. Ina jin duka wannan bai wuce shekara irin 20 da wani abu zuwa sama ba. An yi ta magana na a rediyo da sauransu. Abin da dabbobi suke ruɗewa, hankalinsu ya tashi, suna ainihin abin nan a dambarwa, suna tsalle, suna kururuwa, suna neman inda za su sanya kansu. To kai wannan fa ɗan misali ne kaɗan, me kake tsammanin za ka shiga? Wani irin yanayi za ka shiga a wannan ainihin abin nan girgiza ta ranar tashin alkiyama in ta zo? Me maganinta? Jin tsoron Allah. Don haka Allah subhanahu wata'ala ya fara da cewa ittaqu rabbakum. To akwai alarma wasu bayanai da suke ainihin abin nan ƙarin bayani akan wannan ainihin message, ittaqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Muna iya karanta ainihin a cikin suratul waqi'a, a inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa alarma
رجت الأرض رجا.
Wa bussatil jibalu bas.
وبست الجبال بسا.
Fa kanat haba'an.
فكانت هباء منبثا.
Yace idza rujjatil ardu rajja, idan aka girgiza ƙasa, aka ainihin harraka ta, aka motsa ta girgiza wadda take ta kai matuƙa wajen girgizawa, girgiza za ta raba komai daga mahallin shi, da ta da hankalin kowane irin abu. Girgiza za ta fidda duwatsu da itatuwa da ainihin matattu da sauran ire-irensu, kamar yadda can Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi a cikin suratul zilzal, ya ce me? Idza zulzilatil ardu zilzalaha.
إذا زلزلت الأرض زلزالها.
Nan sai Allah maɗaukaki ce idza zulzilatil ardu, idan aka girgiza ƙasa, zilzalaha, irin girgiza wata, sai ya ce me? Wa akhrajatil ardu.
وأخرجت الأرض أثقالها.
Kuma ƙasa akhraja, ta fidda asqalaha, nauyaye-nauyayen da ke cikinta na gawawwakin da aka birne, kasusuwan da sauransu, na ainihin irin ma'adanan da ke cikinta da sauran abubuwa da Allah Maɗaukaki ya ɓoye a cikinta, sinadarori da makamantan ire-irensu, saboda tsoro da tashin hankalin tashin alkiyama da ainihin tsananin wannan girgiza, gaba ɗaya za ta yi waje da su. Shine wa akhrajatil ardu asqalaha. To dan adam sai ya ce me? Wa qala al insanu.
وقال الإنسان ما لها.
Allah maɗaukaki ya ce sai dan adam ya ce malaha, me ya samu ƙasa ne? Me ke gare ta? Me ya faru ne? Wani irin tashin hankali ake ciki? Mun shiga bala'i, mun shiga uku, mun shiga tashin hankali. Wa qala al insanu malaha, me ke gare ta? Me ya same ta? Sai Allah maɗaukaki ya ce ƙasar sai ta ce me?
يومئذ تحدث أخبارها.
Maɗaukaki ya ce a wannan lokacin, a wannan wurin, a wannan lokacin, a wannan wunin, tuhaddisu, ƙasa take ba da labari, tuhaddisu tana faɗin akhbaraha, irin labaranta. Saboda me? Ya za a yi ƙasa ta yi magana?
ربك أوحى لها.
Bi anna rabbaka awhalaha, saboda Ubangijinka, mahalicinka, mai rainonka, mai rayawa, mai kashewa, mai sawa, mai hanawa, auhalaha, ya yi mata wahayi, ya bata umarni, ya ce ki magana. Tunda ya ce ki magana, wannan ba a buƙatar wani hakora, wani harshe, wani kaza kaza, kamar yadda muka yi muku bayani. Fata za ta yi magana, kafa ta yi magana, hannaye su ba da shaida. Yaya za a yi haka? An takana Allahu lazi an taka kulle shi. Allahn da yake baiwa kowane abu dama, mai furici, mai magana ya magana, shi ya magantar da ba mu iya kaucewa. To haka anna rabbaka auhalaha, Ubangijinka ya yi mata wahayi, ya ba ta umarni, saboda haka dole ta bi umarni. Ba wanda ke tawaye yi bin umarni in ba ɗan adam ba, sai ainihin abokan zaman su shaidanu aljanu. Allah ya sauka. Haka da Allah maɗaukake ce idza rujjatil ardu rajja, sai ya ce me? Wa bussatil jibalu.
وبست الجبال بسا.
Kuma idan wato aka niɗe, aka niƙe, aka tishe, aka ni wato ɓarje, aka tishe, aka niƙe ainihin abin nan duwatsu. Saboda haka ne Allah subhanahu wa ta'ala ya gwada mana za ka gansu fahiyar tamurru marar sahab. Duwatsu suna ainihin abin nan wucewa a sama tankar gajimarai, hadari yadda hadari ne yake wucewa saboda tsoro. Wa bussatil jibalu bas, a niƙe su, a ainihin abin nan watsi da su. Allah Maɗaukaki ya ce me? Fakanat haba'an.
هباء منبثا.
Suka kasance su duwatsun da aka tattake, aka nike, aka ainihin abin nan tushe, aka yi fatali da su, su kasance haba'an mansura, wato tamkar ainihin wato ainihin abin nan da ake cewa kura, kura wadda aka ainihin abin nan watsa ta, haba'an mansura, kura wadda take a bar ainihin abin nan watsawa, saboda an nike ya zama tamkar gari, an watsa su, saboda haka sun tashi a cikin ainihin abin nan iska, duwatsu kenan. Saboda me? Saboda tsoron tashin alkiyama. In duwatsu suna zuwa haka, to kai mutum ya za ka zama? Dutse, duwatsu manya-manya ake magana, kafaffu waɗanda aka kafe ƙasa da su. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi mu ji tsoron Allah, mu koma ga Allah, mu riki addinin Allah da kyau, mu yi fatali da shaidan, mu yi fatali da son zuciya, mu zo mu ainihin karanta addinin Allah, mu ɗabbaka shi kafin mutuwa ta. Don wallahi wannan tashin alkiyama ko ba daɗe ko ba jima sai ta zo, babu shakku a kai. Arna kafirai na da da na yanzu suna isgili, wai ya za a yi aiwan tashin alkiyama? Fa sayunghiduna ilayka ru'usahum wa yaquluna matahu.
متاه.
Suna girgiza kai suna to yaushe ne kiyama din?
أن يكون قريبا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a sa an takuna qariba, akwai fatan ta zama nan kusa ne. Ku ta isgilin, za ta zo afke. Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin yi bayani a can sura ta ainihin abin nan 69 aya ta 14. Allah ya ce yana bayani akan wannan, wa humilatil ardu wal jibalu fadukkata.
وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة.
Allah ya ce za a ainihin ɗauke ƙasa da duwatsu gaba ɗaya a niƙe su dakkatan wahida, niƙewa gaba ɗaya a lokaci guda, duka gaba ɗaya su zama tamkar ainihin ƙura. Yaushe ne? Yau matarjifin rajin, ranar da ainihin mai girgiza za ta yi girgiza, tatba'u harradifa, wannan ainihin mai girgiza ta biyu mai ban
يومئذ واجفة.
Kuma banar da ainihin rajifa mai girgiza mai firgitawa, wato busa ƙaho ta farko za ta kasance a yayin da mutane da aljanu da duwatsu da ƙasa da komai za su firgita, za su rikice, za su ɗimauke. Shine sai Allah ya ce kuma ta tatba'uha,
تتبعها الرادفة.
Kuma busa ƙahon na biyu yana biye mashi ranar da za a busa ƙaho na biyu. Saboda me? Liyaquman nasu li rabbil alamin, saboda mutane duka su taso daga kaburburan su gaba ɗaya su tafi wajen rabbul alamin, ubangiji talikai. Don me? Liyarau a'malahum, don su ga ayyukansu. Saboda me? Don a yi musu hisabi. Wani irin hisabi? Hisabin da fa amma man saqulat mawazinu fa huwa fi 'ishatin radiya, wa amma man khaffat mawazinu fa ummuhu hawiya, wa ma adraka ma hiya narun hami. Allahu akbar. Za mu dakata a nan a irin wannan wuri mai firgici. Da yardar Allah subhanahu wa ta'ala, in Allah ya ba mu iko gobe za mu ci gaba daga wannan wurin da muka tsaya, saboda lokaci ya ƙure. Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Yaya ina labari?
هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.